Ban ba ku labari ba, Play Store, in gaya muku, sai terminating consoles ɗin mutane suke yi. Ko saboda me? Wasu suna cewa saboda sun sanya duk applications da suka sanya saboda Top Up Mate applications ne. Saboda applications an haɗa su ko kuma an yi su da Top Up Mate software ne. Haka nan dai wasu suke ta dai labarin soki buruzu. Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu za mu tattauna kan batun dalilin da yasa Play Store suke sauke applications. So da fari dai, kafin ka buɗe console ɗinka, akwai terms and conditions da ake baka da kuma privacy policy wanda za ka karanta ka kuma yadda da su. Ciki wanda kuma nake tunanin shine abin da yake jawowa ake rufe consoles ɗin mutane shine lokacin da ka sanya application, kai uploading ɗin shi a Play Store, za su yi reviewing. So bayan sun yi reviewing, cikin biyu abu ɗaya zai faru: ko dai su yi approving ko kuma su yi rejecting. Idan sun yi approving, za su turo maka da email. Haka kuma idan sun yi rejecting ma, za su turo maka da email da kuma dalilin da yasa suka yi rejecting ɗin shi. Daga ƙasa idan ka duba wannan dalili, kana iya da damar da za ka je ka canza ko kuma ka gyaggyara wannan matsaloli da aka baka, ka sake tura shi. Idan ka sake tura su kai reviewing, za su yi approving. Amma da zaran sun yi rejecting, sannan kuma sai ka aka baka reason, kila ma baka duba email din ba, kawai ka je ka ƙara tura masa shi, so for sure za su suspending na application ɗin nan. Sannan idan suka yi maka suspending application fiye da biyu, uku, huɗu ko abin da ya sama, it depends da laifinka, to gaskiya za su yi sauke maka console. Saboda haka too much of suspending consoles, oh sorry, suspending apps shi ke sanya a yi terminating console gaba ɗaya. Saboda su Play Store ba su da wasa. Duk abin da za ka yi, ka yi shi ne da ilimin shi, sannan kuma ka yi shi ne ka tabbatar cewa ya kamata a ce ka yi shi. Ga abin da ya kamata ka yi, sannan kuma ga abin da bai kamata ka yi ba, ka tabbatar da wannan. Shine zai taimaka maka wurin ka abin in ka ci gajiyar wannan console naka. Ina son in ƙara in sanar da ku cewa su fa Google babu ruwansu, ba su da gwani, ba su da wanda ba gwani ba. Saboda ko me zaka ka yi shi da taka tsantsan, insha Allah komai naka zai tafi daidai. Saboda gaskiya su kawai ba dai su da gwani, shine dalili, shine abin da zan faɗe maku. Sannan me mafita? Mafita ɗaya ce: idan console ɗinka ka yi kuskuren sa application, an yi suspending ɗin shi, so ka rubuta appeal. Idan ka rubuta appeal, za su duba sai su yi removing ɗin wannan application ɗin. Ya fi sauƙi, saboda idan an maka in za a maka removing applications guda 10, bai shafar console ɗinka. Amma kaga suspending application matsala ne. So saboda haka ka duba ka gani, idan har an maka suspending application, kai sauri ka je ka yi appeal. Idan ka yi appeal, a removing ɗin shi, in ya so sai ka je sai ka canza package name ɗin application ɗin, sannan sai ka je ka ɗora. Wannan shine. Sannan magana da mutane suke ta yi, ai saboda Top Up Mate applications ne, me wace ce shi ya sanya ake rufe console. No, ba saboda haka ba ne ba. Ba saboda haka ba ne. Saboda Top Up Mate exact wannan, of course, yayi magana kan copyright, ya ce kowa duk wanda bai da license ya zo a sa mashi license. Mutane suna ta zuwa, har yanzu ana sayar da software, har yanzu ana haɗa website na wannan Top Up Mate, wanda ake ganin lalle lalle wannan software ɗin Top Up Mate ce, ba a san cewa pirated copy ce ta Top Up Mate, ba original copy ba. Saboda haka idan ka je aka yi hacking ɗin site ɗinka, wa za ka zarga? Ba za ka zargi kowa ba. Na shaidan ranar tashin kiyama zai ce wala ta lumuni wa lumu anfusakum. So saboda haka idan har ka san ka siya wannan, Allah ya kare mu daga sharrin shaidan, Allah kuma ya samu aljanna, amin. Amma idan har ka san ka siya software ne a wurin wani, so idan aka yi maka hacking din software site ɗinka, kaka zargi kowa illa kanka. Mafari kenan muke so mai tackling, sannan mai controlling ecosystem ɗin na business ɗin. Amma dai in ka san kana son ka ci gaba da business ɗinka yadda ya kamata, yadda da matsala ta zo ka san inda zaka ruga ka je a yi maka maganinta, kuma maganin matsala yana wuyan waɗanda suke wannan shugabannin wurin. Ya kamata a ce ka yi updating site ɗinka, sannan kuma ka nemi license. Wurin updating site ɗinka, a nan ne za a haɗa maka da license da komai, kai ma ka riƙa yin abinka peacefully. Sannan software ɗin da za mu sanya, mu yanzu ba mu zo da wasa ba. Gaskiya ba a copying ɗinta, Ba a komai nata. Sannan kuma kowane shi zai siya license ɗin shi da kanshi, kowane domain. Kaka zo wai kana da users a ƙarƙashin ka, ka ce ai kai gaskiya a baka software ɗaya mai license zaka je ka sa ma users ɗinka bai, saboda kowa da domain ɗin shi za a yi mai rajista. Sannan duk site ɗin da ba mai rajista ba cikin database ɗin Top Up Mate, to gaskiya ko update yayi ba zai samu ba. Ko update mun tashi yayi. Kuma sannan za mu koma cloud, mun kusa koma cloud insha Allah. Saboda haka ya kamata ku tashi ku kula da business ɗinku. Wannan bidiyo babu wanda ya sponsor ɗinta, ni na yi ta da kaina on my own, saboda mi duk guri na shine in ga mutane na yin business. Amma in za ka yi business, ka bi ta hanyar da ya dace. In ma ka bi ta hanyar da ya dace, na ɗaya haka ba zai dame ka ba, na biyu babu wanda zai ci mutuncinka, na uku ko shawara kake nema ta wurin business za a samu, za a yi maka. Kun san an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinga ake cewa, sorry, Hausa ta ɗan makale, amma dai kun san an ce idan team ne, team su ne za su yi abin in ya fi dai mutum ɗaya. Lokacin da kake da matsala ka zo wurin wannan, watakil shi wanda ka zo wurin shi ba wai an ce ya fi ka ilimi bane ko ya fi ka mino, watakil shi ya fi ka experience kan wannan harkan. So in ka zo wurin shi zai baka shawarwari, zai kuma nuna maka, ko kuma watakil yana tare da wa'anda su ma suna da nasu mutanen, sannan ya samu wannan ilimin daga wurinsu. So in ka zo sai ya baka shawara. Amma kai kaɗai ka ce ka riƙa business ɗinka, ko ka je ka ba ma wani ya haɗa ma website, ya gama haɗa ma, idan ka kira shi ka samu matsala kaza bai ɗauka, ko me wace ce ka mashi magana a WhatsApp bai reply, ba response, ba responding dai ta ko ina. So kun ka ai akwai matsala, ba business ne ban nan ba. Definitely lokacin da matsala za ta auku, so akwai matsala kawai. Lokacin da matsala za ta auku, wa zai warware maka ita? Babu. Kuma kai baka iya ba, da ma ka iya sai ka warware ma kanka. So muna baku shawara ku je ku yi update na site ɗinku, sannan ku sa license. Now of course Top Up Mate za su fara sabke site. Idan kuma suka sabke site, lokacin da application bai yi, definitely Play Store za su cire maka application, za su rejecting ɗin shi. Saboda mi? Saboda ai bai yi tunda already an riga an sabke site. Amma maganar console termination, ku duba lamarin nan, sannan kuma ku yi komai da taka tsantsa. Wai kar ka ce ai title ne na saba rubuta shi haka, ko kuma description ne na saba rubuta shi haka. Ko da ka saba rubuta, wata da ba su lura ba, yanzu kuma sun lura. Kuma tun da suka lura suka yi taking action, kai ma sai ka yi taking action. Kawai ka sake tura musu, saboda su ba sa ɗaukan wasa, kwata-kwata ba sa ɗaukan wasa. Sannan they value their privacy. Privacy policy ɗin nan, mutanen su da ke installing, wallahi duk sun yi wannan, suna valuing din su. Kai ma ya kamata ka kula da business ɗinka, sannan kai valuing mutanen da suke ƙarƙashin ka, suke zuba kuɗi a cikin site ɗinka, don ka samu ka ci gaba. Kai za ka yi nasara, su ma za su yi nasara. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.